Littafin Ƙarfin Sha'awa kashi na 11. Uwar ɗakin nasu, yayin da Bilkisu ke ɗan ciza kan lips ɗinta cikin ƙwarewa Ales yadda za ta ji daɗi mara misaltuwa. Wayyo, za ku kashe ni. Allah sarki. Wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Aish wash, ruwan daɗi zai zo, wayyo daɗi ƙasa na, wallahi kun iya, ina son yara. Aish wash, ta faɗa cikin fitar hayyaci tana wankewa Nabila fuskarta da ruwanta. Sai da ta gama kokawa duka tana duka kana Nabila ta janye bakinta tana kwaɓe fuska ta ce wa Bilkisu, "Anti, ƙasa na ƙaiƙayi, sha mun," ta faɗa cikin shagwaɓa. "Oh sorry beauty, zo," cewar Bilkisu tana yin kwance a rigingine a wurin ta taso Nabila ta zo wurinta. Haka ya sa Bilkisu nuna mata yadda za ta yi. Aiko cikin sauri ta gane, a take ta haye kan Bilkisu tare da yin goho ta saita ƙasanta daidai bakin Bilkisu, yayin da nata bakin yake daidai ƙofar ƙasan Bilkisu. A tare kowacce ta ɗora bakinta a ƙofar ƙasan wata, kana suka buɗe ƙofar ɗinsu a tare. Kowacce ta shiga yi wa 'yar uwarta wata irin salo na fitar hankali. Amma yadda na kula, Nabila ta fi iyawa da harshe yatsu biyu saboda ta fi Bilkisu iya ƙwarewa ta wannan fannin. Ba wai yawan yi ba ne yake kawo ƙwarewa, a'a, kawai nutsuwa ne da kuma baiwa irin ta wannan harkan. Wani irin salo suke wa juna cikin ƙasa yadda ya gigita su dukkansu, sai gurnani suke yi bakinsu ihu. Cikin haka Nabila ta riƙo 'yar dabinon Bilkisu da yatsunta tana wani irin juya harshenta cikin ƙofar ƙasan nata cikin wani ɗan iskan salo mai tafiya da numfashi. Haka ya sa Bilkisu janye bakinta da ƙarfi tana faɗar, "Wayyo Allah, wayyo ƙasa na daɗi. Beauty, dama haka kike? Wayyo Allah daɗi, na mutu beauty. Aish, oh my God, oh." Ganin duk sun haukace ya sa Nabila dakatawa ta juya tare da haɗe ƙofar ƙasansu wuri ɗaya yadda zai zama 'yar dabinonsu kowanne a daidai ƙofar. Ganin 'yar uwar tata, zamanta ta gyara, sai dai ta ƙasansu ya zauna daidai, za su ji daɗi sosai dukkansu. Kana ta shiga matsa ƙugunta tana yin gaba gaba ɗaya tare da juya shi sosai cikin ƙwarewa. Ai a take suka shiga ihu, musamman Bilkisu da take jin wannan salon kamar ba ta taɓa yin makamancinsa ba. Duk da ta yi irin shi, amma sai ta ji wannan na daban ne. Cikin fitar hayyaci suke ihu da sambatu suna cin junansu kamar ba su daina ba. Wash ash daɗi, wayyo ash wash oh oh hmm mm wayyo Allah ha wayyo daɗi, wayyo ƙasa na daɗi, ruwan ƙasa na, na shiga uku wallahi, suna zubowa daɗi ash wash. Haka suke ta ihu suna sambatu kamun su samu su yi releasing, suna ƙanƙame juna tare da kissing junansu. Cikin farin ciki da jin daɗi kallon su Hajiya Bahijja ta yi tana murmushi, kana ta ce, "Baby, ni ma za ki min irin wannan cin ko? Allah har na jiƙe. An jima da daddare shi za ku yi min please." Ido ɗaya Nabila ta kashe wa Hajiya Bahijja kamun ta ce, "Don't worry my sweet mom, consider has been done." Ita ma murmushi ta yi mata kana ta tashi zuwa wanka. Wannan kenan. Nijar kwance take kamar yadda Dakta ta barta tana bacci, su ko har sun koma masallaci sun yi sallar magariba da isha'i kana suka dawo. Tun Afsar ya yi wanka ya suturta kansa ya yi fresh da shi kamar ba shi ne mara lafiya ba. Ko a masallaci da su tsoho suka gan shi sun yi mamaki sosai, ko ta kan shi ba su bi ba, amma sam Ba su ma nuna musu abun da suka sani suka sa ya samu sauƙi ba. Abi kan ba wani mamaki da ya ji domin shi Dakta ne, ya san komai kan iya faruwa da kuma yadda abu ke canjawa lokaci ɗaya. Bayan sun dawo daga masallaci, a nan suka sami Mom da Goggo, sai Ammi ta fiddo su huɗu a ɗakin. Sun zuba wa Asnal ido domin Absar suka zo dubawa, sai ga Asnal suka samu a matsayin mara lafiya. Shiga ya yi a tsaye da ƙafarsa ya warke. Ƙarasowa suka yi suna gaida ta. Bayan sun matsa ne Pendo ta kalli Iffar ta ce, "Ango, ya aka yi haka? Mun zo duba ka sai muka sami matarka a kwance, ko dai kun yi musayan ciwon ne? Me ya faru?" Murmushi kawai Iffar ya yi kana ta ce, "Pendo, wai ke kan saka ido kike yi hakan nan ne? Abun kamar da wasa ta karɓa ciwon mijinta. Ai ba wani abu ai ko? A lallai ba wani laifi kam, amma dai tsakani da Allah ba a mana adalci ba." Ƙarasawa ta yi wajen abun da Asnal take kwance a firgice kuka tana faɗar. Ok, kasa ƙarasa abun da take faɗa ta yi, ta yi shiru saboda ta ji Asnal da ta farka a firgice duka tana faɗar, "Na shiga uku, wayyo Allah na, Yaya Abi ka yi haƙuri, ka bar ni, kar ka kashe ni, na tuba, ka yafe min, wayyo Mom zai kashe ni, wayyo, wayyo Abi ka cece ni don Allah, don Allah ka yi haƙuri." Rufe mata bakin da Ammi ta yi ne ta yi shiru tana zaro ido, amma ba ta cikin nutsuwarta gaba ɗaya. Iyayen babu shiri suka fiddo ido waje. Ta ce, "Ikon Allah, abun mamaki baya ƙarewa a duniyan nan in ba ƙarewan zamani ba. Wai yarinya tana mama mijinta kuka hakan nan har da ihu kamar wanda zai zare mata rai. Habiba, don Allah ga wata masifa a nan. Wai ikon Allah kenan." Ammi da ke rarrashinta da ta ƙi komawa normal duk a firgice kamar ba ita ba ya sa ta faɗa, "Absar, zo ka rarrashe ta ko za ta samu nutsuwa," ta faɗa tana kallon Ifar da duk kunya ta gama rufe shi su dukansu har Mahabir ma. Kau da kansa ya yi gefe yana shafar sumarsa tare da yi wa Absar ɗin alama ya je, shi ko ya ƙi sabida matsananciyar kunyan da ta rufe shi. Cikin tsawa Mom ta ce, "Wai ba da kai ake magana ba ne?" Domin ta shaƙu iya shaƙuwa tun lokacin da ta gano abin bakin zare. Zabura Ifar ya yi sabida ya tsorata da tsawar da mahaifiyarsu ta yi. Cikin mutuwar jiki ya ƙarasa jikin gadon ya ɗan yi kusanta kaɗan ya ce, "I'm sorry, sorry my angel." Saboda haka dukansu suke ce ma ƙannen nasu. Shiru kana ya ci gaba da faɗin, "Ki yi haƙuri, na daina, na barki, ba zan ƙara ba kin ji? Ba abun da zan yi miki, ba zan taɓa cutar da ke ba har abada." Buɗe idonta ta yi tana kallon sa bayan ta tsagaita kukan da take yi, shi ko kanshi a ƙasa ya ce ya ja baya da kallonta. Ganin hakan ya sa iyayen nasu ficewa daga ɗakin. Ita ko Asnal ganin shi a gabanta kuma yana mata magana ya sa ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Ya Abi, menene ka yi mini? Me yasa ka sa min baby mai numfashi a jikina? Ya Abi, duba ka ga yadda ka yi min ba tare da duba ka kalla ka gani," tare da kai hannu za ta riƙo nashi. Ai a 360 ya yi wani irin juyawa a tare ya watsa ma Absar harara yana faɗar, "To ai tunda sun fita sai ka zo ka gyara abarka ka yi." Yana faɗar haka ya wuce fu ya bar ɗakin cikin takaicin kallon da su Mom ke yi masa. Ba shi ba ne wannan aika-aikar. Ƙwafa yayi yana faɗar, Kai da shan daɗi, ni da shan faɗa.
Dukansu da kallo suka bi shi suna dariyar mugunta, musamman Mahabir ya ce, "Wai bro, dama kai ne kuma ka ƙyale shi? Kai amma gaskiya baka kyauta ba, ni kaina wallahi ban yi tunanin kai ba ne." Murmushi ya yi kamun ya ce, "Wallahi kunya na ji bro, shi yasa ka ga shi ko kunyar baya ji, tunda a ransa ya san ba shi ba ne, bai ji yadda na ji ba kawai." Mahabir ya ce kamun ya juya yana faɗar, "Allah ya kyauta." Ya bar ɗakin, shi ko ƙarasowa ya yi wurinta. Ita dai ta zura ido tana kallon ikon Allah sabida ta ɗan nutsu tunda ta ji muryarsa tare da ganin shi. Murmushi ya yi mata tare da fesa mata iskar bakin shi yana faɗar, "Na barki ƙanwata, ni ma ban san ya aka yi na miki haka ba, amma ku yafe min kun ji?" Ya ƙarasa zancen yana shafa fuskarta. Kallon shi ido cikin ido kana ta ce, "Ya Abi, waye mijina? Ya Abi ya zo ya ce min na yafe masa ya daina, kai ma ka ce na yafe maka akan abun da ka yi min. Please, waye mijina a cikinku wanda ya yi min hakan, kuma waye ke bani baby?" Ta tambaya tana son gane waye mijinta. Murmushi yayi yana shafa lallausan sumar kansa tare da ɗage mata gira ɗaya ya ce, "Ni ne Absar, ni na yi miki haka, ni ne na baki baby mai numfashi, ba Iffar ba, ba Iffar ba ne, kawai sabida mom ta tsiye shi ne ba yadda ya iya, amma ba shi ne ya miki wannan aikin ba. Bari kawai ya yi ya ɗauki laifin da ba nashi ba." Zaro ido dai tana kallonsa. Kukan shagwaɓa ta saka tana faɗar ya ji mata ciwo, ya ɓalla mata. A haka ya rungume ta sai bedroom ya yi mata wanka da kanshi, sai dai cikin ƙarfin hali gudun kar ya lahanta ta. Wankan tsarki ya saka ta ta yi mai haɗe da alwala, kana ya ɗaura ta suka fiddo kayan da mom ta ajiye mata ya saka mata, kana ya shimfiɗar mata sallaya. Ta tada sallar ta sai da ta idar kana ya bata abinci da kanshi ta ci sosai tare da magani ta sha. Kwanciya ta sake yi suna fira jefi-jefi har bacci ya sake ɗaukanta. Alhamdulillah, yau kwanan Asnal 4 a asibiti, kuma sosai take samun kulawa a gun family da kuma mijinta. Yadda Absar ke tarairaya da ita shi ke birge su Munira da ke wurin tare da ita, kowannensu sai ta fara son auren nata. Tana ji ina ma a ce ita ce ke samun wannan kulawar. A cikin kwanakin nan 4 kuwa dukkansu a ranan ba wanda ta haɗu da angon nata. Ifnal ba, kuma bata san shi ba ne, a tunaninta Absar ne shi da take gani kullum a gun matar shi. Shi kuwa Ifar ya san ita ce sarai, kawai dai miskilanci ke hana shi kula ta da kuma gudun da yake kar a yi irin na Absar. Gashi yana mugun son yarinyar nan tun kafin ta zama matarsa, sabida tsananin kamar da take yi da mom ɗinsu, shi yasa dukkansu 'ya'yan Gimbiya Sulaisa ke kiranta da small mom. Yau ta zo ita ɗaya, kawo Asnal farfesu na kaji ta fiddo ta ajiye mata tana faɗa, "Baby, babyn Najeriya," a cewarta, wato Maryam. Shi ko ta yi cikin ɗakin ta same shi zaune shi kaɗai yana danna wayarsa. Ƙarasowa ya yi wurin shi ta ajiye waima kana ta ce, "Ya Abi, ina ƙanwata?" Ta faɗa tare da zaunawa. Ɗagowa yayi yana ƙare mata kallo tsaf domin har maganarta irin ta Gimbiya Sulaisa ce. Kallonta yake yi kamar bai taɓa ganinta ba, tun daga fuskanta har manya-manyan nonuwan ɗinta da suka taso sosai a cikin abayar da ke jikinta, har zuwa faffaɗan ƙugunta da ya cika kujerar da take zaune. Wata irin halbawa pen ɗin shi ta yi sai da ya zabura tare da Sauke ajiyar zuciya da ƙarfi ya ce, "Lafiya ƙalau, ya kike?" Ita ko har ta ɗebe da ran zai mata magana, ɗagowa ta yi ta watsa mai dara-daran idanuwanta kafin ta ce, "Ya Ebi, ina Asnal ne? Gashi Fiddo na kawo mata abinci ne." Nisawa Ifar ya yi kana ya ce, "Ta je ofis ɗin dokta ne, yanzu za ta dawo." Buɗe muga menene. To kawai, Ifnal ta ce tare da miƙewa ta nufo wurin ta ɗauka za ta ɗauko mai. Haka ya sa buɗaɗɗen wuyan rigarta ya zame, kyawawan nonuwanta suka bayyana a saman rigar. Wasu yawu Ifar ya haɗiye cikin zafin nama ya fisgo ta jikin shi tare da matse ta yana sauke ajiyar zuciya. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin waɗannan zaratan samarin, wato Ifar da Afsar, tagwaye kenan a wajen mominsu, 'ya'yan sarki.